أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Jama'a waɗanda suke tare da mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Dausayin Musulunci, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga wannan kafa ta DITV da kuma Alheri Radio daga nan cikin garin Kaduna. Shirin da yake gayyato malamai waɗanda sukan zo su amsa tambayoyin da ku masu kallo da kuma saurare kuke da shi akan dukkan fannoni da suka shafi a rayuwarmu na addinin Musulunci. A wannan zama namu na yau, 15 ga watan Rabiul Awwal, hijira ta manzon tsira Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallam 1445, wanda ya zo daidai da 30 ga watan Satumba a kalanda ta miladiya 2023. Insha Allahu ta'ala za mu yi zama ne na musamman wanda ba zai kasance zama ne na fatawa ba, amma zai kasance zama ne na gabatar da wani sabon maudu'i wanda bayan malamin da muka gayyato ya gabatar da maudu'in, sannan za mu buɗe layuka don mai kallo da saurare ya masa tambayoyi akan abin da ya mana bayani a kai. A wannan zama namu na wannan Asabar ɗin, wannan yammaci, insha Allah ta'ala za mu kasance tare da malamin namu, babban malaminmu wanda ya takakkiya musamman tun daga jihar Kano, wato a Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa. Akramakallah, assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
An zo lafiya malam?
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.
Yaya hanya? To Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin, amin.
Mai kallo da saurare, insha Allah ta'ala kamar yadda na faɗa, za mu kasance da Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa daga jihar Kano, wanda zai mana bayani akan tsare-tsaren da suke kan gabatar da shi yanzu a jihar Kano wajen ganin sun aurar da mata da mazajensu kusan mutum 1,800. Insha Allahu ta'ala za mu ji daga ina aka fara wannan tsare-tsare, a yanzu ina aka kwana, me kuma ya rage a cikin wannan tsare-tsare na wannan gagarumin biki wanda a iya cewa ba taɓa yin irinsa ba a wannan ƙasa, hatta ita kanta jihar Kano ba ta taɓa aurar da matan da yawansu ya kai adadin waɗannan mata da za a aurar a wannan karo ba, insha Allah ta'ala. Kamar da na faɗa, muna tare da Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, kuma shi ne yake da wannan fili na kusan minti 40. Sannan bayan nan za mu bar minti 30 ya kasance lokaci ne na tambayoyi daga bakin masu kallonmu da kuma sauraronmu. Akramakallahu, bismillah.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Masu ganinmu da sauraronmu a cikin wannan gidan talabishin na DITV, ina muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Da farko zan ba da haƙuri saboda ɗaukar lokaci kusan fiye da shekara guda ban zo na gabatar da shirye-shirye a cikin wannan talabishin ba, da kuma kusan ma dai Kadunan na daɗe ban shigo ba.
Gaskiya ne. Na'am.
Wannan kuwa ya faru ne saboda ayyuka da suka ƙaru da yawa a Kano, wanda ba na iya samun damar fita sosai daga jihar,
Na'am. Na'am.
da kuma Abubuwan da suke tasowa a wasu ƙasashe da nake yawan zuwa, kamar Ghana da Cameroon da Nijar da sauran ƙasashe da suka kewaye wannan, su irin Ivory Coast, Togo, Benin, da kusan wa'azinmu ya faɗaɗa zuwa wancan gurare, kuma ana yawan gayyata muna zuwa. Kwanan nan ma muka je ƙasar Ghana, ni da Profesa Isa Yelwa. Kuma haka abin yake tafiya. Saboda haka ai mana afuwa ganin ba a ganin fuskokinmu sosai a wannan jiha da kusan bayan Kano da Gombe na cikin jihar da nake abin nan damuwa da al'amarinta.
Gaskiya ne malam. Gaskiya ne. Allah sarki.
Sannan abu na biyu, kamar yadda Malam Abdulrahman ya gabatar cewa muna da wani shirye-shirye sakamakon dawowa ta a shugabancin Hisba karo na uku. Akwai tsare-tsare da muka yi a 2011 in ba a manta ba.
Na'am.
Daga cikin wannan tsare-tsare akwai taimakawa marayu da iyayen marayu. Akwai shirya program na gyaran hali wa matasa masu shaye-shaye da marasa sana'a. To daga ciki kuma akwai taimakawa waɗanda suke son su aurar da 'ya'yansu amma ba su da hali, da kuma ganin halin da aure ya shiga ciki na yawan mutuwa da yake yi, da yawan samun matsaloli, kullum kotuna cike take da karɓar ƙararrakin aure.
Na'am.
Hakanan kuma masu ba da shawara irin guidance and counseling committees, za ka ga kullum su ma a cikin zaman sulhu suke yi saboda yanayin da auratayya ya samu kanta a ciki.
Na'am.
To da la'akari da irin waɗannan abubuwa da yawa ya sa muka yi tunanin mu fito da wannan shiri a wancan lokaci, yadda gwamnati za ta shigo da yadda za a taimaka al'umma a inganta aure, a daina samun yawan sake-sake da yawan rigingimu da yawan tashin hankali a gidajen aure.
Na'am.
To sai muka fahimci manya-manyan matsalolin da suka bayi zuwa ga taɓarɓarewa harkar auratayya. Akwai abubuwa guda kusan huɗu da muka yi la'akari da su.
Na'am.
Na ɗaya dai shine rashin cikakken ilimin shi kansa auratayyar.
Babu iliminsa.
Cewa in mutum zai aure baya zuwa wajen wata makaranta domin ya ji a ilmantar da shi yadda ake zaman aure.
Na'am.
A tambaye shi meye ma auren, yaya ake aure, menene fa'idar aure, menene hikimar aure, me hukuncin aure, me haƙƙin miji akan mata, me haƙƙin mata akan miji, me haƙƙoƙin tarayya, menene in ake, wace hanyoyi ake bi in matsala ta taso a warware ta ba tare da an yi saki ko an rabu ko an yi duka ko an ci zarafin juna ba.
Na'am. Na'am.
Sannan kuma shin ka ma shirya ka zama miji? Kuma ka san wa ake kira miji?
Na'am.
Menene ma miji? Waye miji? Meye nauye-nauyen da ke kan miji? Kin shirya ki zama mata?
Na'am.
Kin san ko abin da ake kira mata, mata aure? Kin san nauye-nauyen da ke hawa kan mata aure? Kin san haƙoƙin da ke kan mata aure da abin da take nema da abin da ake nema a gurinta?
Na'am.
Shin ka shirya ka zama uba? Waye uba? Meye nauyin uba? Kin shirya ki zama uwa?
Na'am.
Wace ce uwa? Meye haƙƙin uwa? Meye nauyin uwa? To duk inda ba a yi wannan premarital course ɗin ba, to za a iya samun matsala da yawa bayan an yi aure, a zo ba a da ilimin auratayyar. To sai muka fahimci wannan yana cikin abin da ya taimaka wajen taɓarɓarewa haka auratayya, kuma taɓarɓarewa auratayya ya shafi tarbiyyar yara.
Subhanallah.
Tarbiyyar kuma ita take haifar da waɗannan yaran da suke damun mu akan titi da kwacen waya da kashe-kashe da sare-sare da rashin aikin yi da rashin sana'a, har kuma ma wasu marasa imani daga cikin 'yan siyasa suke kwasa su, su ba su ƙwaya, su ba su makamai, su ba su sanduna, su je su kashe a kashe su, tunda babu 'ya'yansu ba jikokinsu a ciki.
Na'am.
Na biyu, mun yi la'akari cewa idan matsala ta taso a gidan aure, babu wasu hanyoyi da wasu kwamitoci da wasu ƙwararru da aka yi musu tirenin aka horar da su yadda za su iya tunkarar wannan matsala su warware ta. Saboda haka su alƙalai wasu ba sa son dogon bayani. Saboda haka da shari'a ta je kotu kwana 2, 3, sati ba a daidaita ba, sai alƙali ya ce kawai ya raba. Da aka sai ka ga mata suna sha'awa su ga alƙali mai saurin yanke hukuncin ya raba aure, saboda suka ji an ce kotun wane ya kashe aure guda kaza.
Na'am.
To sai muka ga wannan shi ma matsala ne.
Na'am.
Na uku, irin yaran da suke zama victims na rabuwar aure.
Na'am.
Idan mutum ya saki matarsa ko kuma mace ta fito daga gidan mijinta, to abin da ke faruwa in suna da 'ya'ya, 'ya'yan sai kaga sun yi uwar watsi.
To.
Su ba a hannun uban ba, su ba a hannun uwar ba.
Subhanallah. Na'am.
Idan uwar ta auri wani mijin daban, shi kuma ubansu ya auri wata mata daban, to yara suna samun kansu a cikin matsala. Idan sun je gidan uwar, za su tarar da mijinta ba babansu ba ne. In sun zo wajen uba, za su tarar matarsu ba babarsu ba ce.
Allahu.
Kuma wani sai ka ga yana ƙyamar 'ya'yan matar da ya auro, wata kuma tana ƙyamar 'ya'yan mijin da ta aura. Sai can ta raba su da ubansu, wannan kuma ya raba su da uwarsu. Suka ga yara suna tangala fifi akan hanya, ƙarshe sai ga sun tambaɗe sun lalace saboda ba su da uwa tsayayya, ba su da uba tsayayye.
Subhanallah.
Ga kuma rashin tarbiyya nan iri-iri akan titi.
Na'am.
To wannan ma sai muka ga shi ma matsala ne. Sannan kuma rashin samun ma kyakkyawan rahoto da kyakkyawan tsari akan yadda ake yin aure da yadda ake kashe shi.
Na'am.
Kowa zai iya yin aure sanda ya ga dama, ba wasu ƙa'idodi, ba wasu sharuɗa, ba wani ilimi, ba wani course, ba wani bincike, kuma zai saki sanda ya ga dama. Saboda haka ba a da cikakken rahoto na yawan auren da ake yi da yawan auren da yake mutuwa. Ba kuma da cikakken rahoto akan menene yake yawan jawo mace-macen aure da kuma wani auren bai mutum ba amma kuma zaman haƙuri ake yi.
Na'am.
To waɗannan abubuwa muka tattara muka ce to bari mu ba gwamnati shawara a fito da wani tsari da za a tantance ma'aurata a ga yadda za a shiga a ba su shawara. A wancan lokaci mun yi nasara da muka fara wannan tsari, shine irinsa na farko a tarihin wannan yankin namu na Afirka.
Na'am.
Kuma ya nasara ya karɓu, aka aurar da 'yan mata da zaurawa guda 100, aka aurar da 250, aka aurar da 1,000, aka aurar da 1,111. Wanda wannan ya fantsama a Najeriya daga ciki har jihar Kaduna.
Ƙwarai kuwa.
Nan ma an taɓa yin aure inda aka aurar da zaurawa da 'yan mata guda 100 lokacin Ramalan Yero yana gwamna a Kaduna, kuma shi ma da kansa ya samu halartar walimar da aka wa waɗannan amare guda 100 da 'yan mata guda 100.
Haka.
Haka matan mataimakin shugaban ƙasa ta lokacin, ita ma Hajiya Amina Namadi Sambo, ita ma ta samu dama halartar wannan taro har ta ba da kekunan ɗinki da jari ga waɗannan amare, wanda Dr.
Ƙwarai kuwa.
Ishaq Yunus da kai Malam Abdulrahman da sauran malamai suka jagoranci wannan wato aure da aka yi na mata guda 100 da angwaye guda 100.
Auren. Na'am.
To daga nan sai jihar Gombe ta ɗauka, can ma mun ji an yi aure na kusan sama da 700 tsakanin angwaye da amare lokacin Ɗan Kwambo yana gwamna.
Wai. Na'am. Na'am.
Shi ma an gayyace mu, an gayyaci Sheikh Dahiru Usman Bauchi, an gayyaci Sheikh Qarib Allah, an gayyace mu, an gayyaci mutane da dama daga ko'ina a Najeriya sun halarci wannan ɗaurin aure wanda aka yi walimarsa a ƙofar fadar Sarkin Gombe mai rasuwa Alhaji Abubakar Usman, Allah ji kansa.
Amin.
To daga nan sai wani abu ya fantsama ya kai har Sokoto. A Sokoto ma an yi wannan, Alhaji Umarun Kwabo shi ma ya yi wannan a Jarman Sokoto, kuma mun halarta ƙarƙashin jagorancin Profesa Mansur Sokoto.
Na'am. Na'am.
Sannan an yi irin wannan a Argungu lokacin ciyaman ɗin Argungu ya shagoranta, wanda ni na je da shi malam da Profesa Mansur da kuma Sheikh Abubakar Giro Argungu, Allah ji kansa. Mun je an yi walima a fadar sarkin Kabin Argungu, wanda shi ma aka aurar da mata guda 100, amma muka ga irin katifu da filillika da zanin gado da jari da kayan abinci da aka ba su da kuma bitoci da aka shirya musu.
Amin. Na'am. Na'am.
To haka nan a Katsina akwai wani sanata shi ma a yankin Daura, shi ma ya gabatar da irin wannan abubuwa. To kaga daga nan kuma abin sai ya dan hutu, ya tafi hutun. Yanzu da Allah ya sa muka dawo sai muka ga har yanzu akwai buƙatar a sake dawo da wannan tsari. Haka shi gwamna mai ci na yanzu Alhaji Abba Kabiru Yusuf, Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya kira mu cewa mu dawo a ci gaba da jagorancin wannan kuma a bai shawara, domin a cikin kamfen ɗinsa ya nuna shi ma zai ci gaba da wannan tsari, kuma ya ga yadda mutane suka yi marhaban da wannan al'amari.
Na'am.
To ya ba da dama cewa a tantance amare guda 1,800 A tantance angwayensu guda 1,800. Yadda shirin yake shine kowa zai zo da amaryar da yake so zai aura, wanda saboda tattalin arziki ya koma baya, baban yarinyar bai da halin da zai hidima.
Allah sarki.
Haka shi ma angon yana dai da sana'a, yana da yadda zai, amma kuma wahalar da za a sha ta rana guda ɗin nan ya gaza.
Ya gaza. Na'am.
To saboda haka sai a taimaka musu. To amma saboda a samu abu mai inganci sai muka bi matakai guda shida.
Na'am.
Matakin farko shine ma'aurata za su zo su gabatar da kansu a gurinmu.
Na'am.
Mun kafa kwamiti guda 45. Kowane kwamiti yana ɗauke da mutum 13.
Na'am.
Waɗannan mun kafa su a local government ɗin da muke da ita a faɗin Kano, local government 44 muke da shi. Kowace local government mun kafa kwamiti mai membobi guda 13. A cikin membobin nan akwai hakimin local government ɗin, shine yana cikin memba ne a cikin wannan kwamiti.
Na'am. Na'am.
Sannan DPO na wannan yankin shi ma memba ne a wannan kwamiti.
Na'am.
Wakilin SS shi ma memba ne a cikin wannan kwamiti. Civil defense na local government, kwamandan local government ɗin shi ma yana cikin wannan kwamiti. Limamin fadar sarki na local government ɗin shi ma yana cikin wannan kwamiti.
Na'am.
Kwamandan mu na Hizba na local government ɗin nan yana ciki. Ɓangaren mata wacce take jagorancin mata 'yan Hizba da suke wannan local government ita ma tana ciki. Sannan kuma primary health care, saboda tantance lafiya, su ma akwai wakilin wato primary health care a cikin wannan kwamiti. Sai kuma dattijai guda uku masu kima da suke wannan local government wanda za a sa su zama sun sa ido don kuma ya zama yana tafiya.
Na'am.
To wannan shi muka yi a kowace local government 44 da muke da su a faɗin Kano.
Wannan tsarin na mutum 15.
Wannan tsarin, waɗannan su ne za a gabatar da ma'auratan a gabansu, su tantance, su bi tabbatar angon nan akwai shi, ga amarya ga angon, sannan ga ɗan gidan wane ne, ga sana'arsa, ita ma gidan wance ce.
Na'am.
A su tambaye su, kun shirya za ku yi aure? Ka gabatar da kanka, kin yadda kina son sa, yana son ki? Suka musu tambayoyi suka gamsu, to sai su cike mana wannan form, information ɗin sai su cike mana a jikin form. To wannan shi ake ɗauka an ɗauki information ɗin su kenan da kuma yarjejeniyar cewa za su yi aure, an tabbata auren za su yi.
Na'am. Na'am.
Mataki na biyu shine sai a kai su asibiti domin a je a yi binciken lafiyarsu. Lafiyoyin yanzu haka akwai saka, wato masu control ɗin cututtuka masu yaɗuwa, wanda su aka bawa aikin tantance waɗannan ma'aurata. Yanzu haka nan da muke magana, in banda dare ya sun tashi suna ci gaba da tantance waɗannan ma'aurata da kuma ba su duba lafiyarsu. A cikin abin da za a duba akwai genotype, domin a sickle cell ɗin nan, control na sickle cell.
Na'am. Na'am.
Akwai kuma abin da ya shafi HIV, dama yana ciki. Akwai kuma maganan a wannan ake kiransa a wannan abin hanta ɗin nan, hepatitis shi ma yana ciki, da syphilis da sauransu dai, gonorrhea ɗin nan, irin su infection ɗin nan, da pregnancy test da makamantansu.
Hepatitis. Na'am.
Da nan dai da yawa dai tests da za a yi a tabbatar da lafiyar ma'auratan kafin su cike marhala ta biyu.
Duk sai sun yi, kowace sai ta yi, da namijin da mace.
Duk kowa sai ya yi wannan, duk wanda bai ba zai shiga ba, da namiji da mace. Idan suka tsallake matakin lafiya, waɗanda suka ci jarrabawar lafiyan likitoci suka yadda za a iya haɗa su aure, ba wani wanda yake da wani ciwo mai barazana da zai sa ma ɗayan, to sai kuma su shiga marhala ta uku, shine bita.
Na'am.
Ka san akwai bita da ake wa alhazai za su tafi aikin haji don su san aikin haji.
Eh, don su san aikin hajji.
To su ma sai an musu bitoci, an ilmantar da su, an karantar da su menene aure. A nan mun samu ƙwararru, akwai wani Profesa Sani Malumfashi wanda har ya wallafa littafi wanda za a raba amaran bayan laccoci da zai musu, wanda shi ƙwararre ne a ɓangaren psychologist ne. Sannan muna da manyan malamai na addinin musulunci da su zo da ko masana halayyar ɗan adam da ƙwararru a ɓangaren guidance and counseling da waɗanda suka san haukan zamantakewa aure da manya-manyan matsalolin da suke kawo masa cikas. An gayyato su su zo su ma waɗannan amare gabaki ɗayansu da angwayen bitoci akan yadda ake aure.
Na'am.
Idan mutum ya tsallake wannan, kaga ya tsallake mataki na uku. An tantance shi, an tantance lafiyarsa, An kuma ba shi ilimi da bita. To sai a je mataki na uku, shine matakin ɗaurin aure, ko na huɗu.
Mataki na huɗu.
Mataki na huɗu shine za a ɗaurin aure. Duka waɗannan angwaye da amare a rana ɗaya za a ɗaura musu aure su duka 1,800 ɗin.
A wuri guda?
Ba guri ɗaya ba, za a rarraba ne 44. Kowace local government dama an ba ta slot ne na mutum 30. Angwaye da amare 30 aka ba kowace local government.
A ɗaura a can.
A ɗaura a can. In aka ɗaura a can, duk aka ɗaura auren a local government ɗin da wanda za a yi a state, to sai a haɗu kuma gaba ɗaya sai a yi walima ƙwaya ɗaya. Bayan an yi walima a kowace local government, za kuma a zo a yi general walima wacce mai girma gwamna zai halatta da sauran manyan baƙi. A tara amaren nan duka 1,800 da angwayensu 1,800, a yi musu walima, kuma gwamna ne duka zai musu ɗinki a ranar. A tamfofin da za su sa da hijabin da za su sa da ƙunshi da lalle da komai da za su yi. Angwaye duka shaddodin da za su an siyo shaddodin nan gabaki ɗaya wanda za a raba angwaye, an siyo atamfofin gabaki ɗaya Yanzu haka suna ƙasa, wanda za a ba amare da kuma hijabin da za a ɗinka musu, har hular da angwayen za su sa da kuma abin da za su yi.
Yanzu haka an siya.
To sai mataki in an gama wannan, sai kuma matakin raba kayan nan. Kayan da gwamna ya musu alkawari zai musu kayan ɗaki. Ko ce za a mata gado 6 by 6 da kuma
Katifa.
Katifa da filillika guda biyu da zanin gado da ledar ɗaki da madubi da kwabet da sauran abubuwa da suka shafi wannan. Sannan kuma kowace za a bata jari na 20,000 20,000 wanda za su fara 'yar ƙaramar sana'a da shi a gidan miji. Sannan kowace za a bata sadaki na 50,000 50,000. So yanzu haka an sa duk amaren nan su buɗe account, kowace za a tura mata 70,000, 50 na sadakinta, 20 kuma na fara ƙaramar sana'a. To kuma akwai waɗanda za su koya musu sana'o'i ƙanana na gida waɗanda ake ɗan fara juyawa, a ɗan fara ragewa kafin a ga yadda sana'a za ta kasance. Daga nan kuma akwai monitoring committee wanda za su dinga bibiyar kowane amarya a tabbatar ta tare, an je an ga inda suke zaune, sai kuma a ci gaba da bibiyar su ana ba su shawarwari. Sai kuma raba certificate na aure, kuma a ciki akwai agreement da yarjejeniya da za mu yi da dukkan angwayen nan cewa duk wanda ya aure a hannu bai da iko ya je ya saki matar. In kana da matsala da ita sai dai ka sanar da mu.
Amma ba za ka ce je kina
To ya za ka zo mai maka aure a nan kuma ka tafi wani guri ka sake ta? Ai dole ka dawo inda aka baka matar, inda aka kashe maka waɗannan maƙudan kuɗi aka yi maka aure. In kana da matsala da ita sai ka zo ka gaya mana. Mu kuma sai mu kira wata, mu kira ka, dama aikinmu ne kullum a cikin sulhu muke. Sai mu ga yadda za mu daidaita tsakaninku ba tare da auren ya mutu ba. In kuma har an yanke cewa auren ya kai jallin da zai mutu, to mu za mu faɗi wannan cewa ya kamata auren ya mutu. So kaga ashe kenan wannan ita ce dama marhala mai wahala, shine sa ido akan auren nan da aka yi ba tare da ko ƙwaya ɗaya ya mutu ba. Domin muna da duka angwayen nan, na buɗa maka yanzu a wayata zaka ga akwai dukkaninsu da sunayensu da unguwanninsu da namban wayansu da adiresinsu, duka yana nan a cikin wato wayata. Kuma duka muna da mun yi musu abin nan a jiki. So da an samu, da ka ce mana an samu matsala, kana faɗa sunan angon, to ni kuma zan duba an ga cewa angon nan wane ne. Kaga yanzu misali wannan, ga ango nan, ga amarya, ga hotonsu nan. Ni a matsayina na uban amare ga hotona, gwamna a matsayinsa na uban angwaye ga hotonsa. Nan information nan kaga an tambayi unguwa, ƙaramar hukuma, sana'a, lambar katin ɗan ƙasa NIN, aiki, shekaru, jiha, sunan banki, lambar asusu, sunan waliyinka, unguwa, sunan wanda zaka aura, lambar waya, ka taɓa yin aure, yaranka nawa in ka taɓa yi, me yasa aurenka ya mutu in mutuwa ya na baya, saki nawa aka yi, matarka tana nan, kana son koma da ita. Sai kuma wannan shine ɓangaren da namiji zai cike, sai kuma ga ɓangaren mace da za ta cike, ga ko ɓangaren shaidu, ni wane na shaida kuma na amince tsakanina da Allah cewa duk abin da na faɗa a sama gaskiya ne. To sai ka kaiwa sa hannunka, sa hannun maƙocinka ko ɗan uwa, lambar waya, sai sa hannun mai unguwarku. Ga mai unguwa zai sa hannu a nan, sai kuma sa hannun wato hukumar Hisba wanda shine za ta yi ɓangaren cikewa.
To kenan duk wani namiji shi gwamna shine wakilinsa.
Yawwa.
Duk wata mace kuma malam shine
Yawa, ni ne waliyinta.
Na'am.
Saboda haka kaga nan kana gani nan Duk ka ganin angwaye ne da information ɗinsu da hotunansu da komai. So yanzu ka ce mun an samu matsala a auren nan da aka yi, sai in ce a na ina?
Allahu akbar.
Saboda duk ina da su gabaki ɗaya a cikin system ɗina.
Ana gaya ma kawai sai ka buɗe.
Eh, kana gaya mun zan buga, da na sa sunansa sunan zai fito.
Allahu akbar.
Yasa wata jarida ta zo ta ce mun, malam, auren da kuka yi na baya an ce ya samu matsala. Na ce wanne ne ya samu matsala, a wace local government, a wane ward, a wane yanki?
Na'am.
Sai ta turus. Na ce sunan kawai nake so ki gaya mun, yanzu da na buga za ki ga sun fito.
Allahu akbar.
Kuma akwai lamban waya, sai in kira shi in ji mai fa. So wannan auren namu mai tsari ne, ba yadda zaka ka tafi wani guri, tunda muna da cikakken information ɗinka da na amarya da unguwanku da komai.
Na'am.
So mutum ya ce mana akwai matsala, to nan da nan za mu yi tracing ɗin matsala ko mu iya gano ta.
To akramakallah, me ya bambanta wannan aure da ake so a yi da waɗanda aka yi na can baya?
Gogewa.
Na'am.
Duk inda aka samu matsala a wancan, mun riga mun gano ta, sai muka tattoshe ta.
Na'am.
Duk inda aka samu nasara a wancan, sai muka ƙara yawan nasarar.
Na'am.
Kuma sannan ɗabi'un sun ƙara canza, yanayin ya ƙara canzawa. Saboda haka shi yasa dole mun fi ƙara wasu abubuwa da babu su a da, wanda yanzu yanayi ya kawo a saka su.
Na'am.
Sannan kuma mun canzawa auren suna, da can muna kiransa auren zaurawa.
Na'am. Na'am.
To amma wannan karin sai muka ga 'yan mata ma sun fi yawa.
Yanzu wanda za a aura.
Wanda za a aure yanzu 'yan mata sun fi yawa.
'Yan mata sun fi zaurawa yawa.
Eh, so saboda haka shi yasa sai muka sa masa auren gata. Aka cire kalmar budurwa, aka cire kalmar bazawara, aka ce auren gata.
Na'am.
Saboda duk wani abin da aka wa mutum gata ne, duk shi ya kamata ya yi da kansa.
Mm. Mm. Mm.
Amma gwamnati ta taimaka ta yi masa, ta ɗauke masa wannan nauyin. Da akwai wanda ya ce har ya sa filinsa zai siyar ya aurar da yarsa, sai ya ji cewa gashi gwamnati za ta taimaka masa.
Na'am. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu.
Wani ma uba da muka samu labari har ya gudu saboda 'ya'yansa uku ana sa rana ana ɗaga, ana sa rana ana ɗaga, har ma su angwayen sun haƙura cewa a dawo musu da kuɗaɗensu, za su haƙura da auren.
Saboda ya kasa. Allahu akbar.
Sai ya ji labari gashi gwamnati za ta yi, da haka ya rugo da gudu ya riƙe mu, duk da ɗaiɗai ake sa, amma shi saboda tausayin da muka ji kuma ga maneman, muka yadda muka saka masa su a ciki.
Mm. Mm. Mm.
To kaga wannan an ba da gudunmawa sosai, an ceci al'umma.
Allahu akbar. Mm.
Kuma da yawa zaka ga yarinya tana talla, ba ma son mu ga 'yan mata suna talla akan titi.
Mm.
To muka kira wata, ke me yasa kike talla? Ta ce wallahi aurenta ne ya kusa take talla domin ta tara kuɗi.
Allahu akbar.
Uban bai da ƙarfi, uwa ba ta da ƙarfi. Sai mu ce to ai talla akwai hatsari a ciki. Budurwa kina talla, uwarki ce ya kamata ta ɗau tallan ki zauna a gida ko ki tafi makaranta.
Mm.
Tunda ita ba wanda zai rena ta, babba ce.
Mm.
Ke ko yanzu masu tallan nan za su ta rena ki, za su ta kawo miki hari, za su ta gaya miki maganganun batsa, wasu ma za su latsa ki in suka samu ƙofa su zo su lalata miki rayuwa.
Mm. Mm. Haka.
So ba mu son mu ga kuna talla, mu son mu ga kun tafi makaranta, kun samu tarbiyya, ku zo ku zama iyaye, ku haifi 'ya'ya masu tarbiyya, masu ladabi, masu mutunci, masu ganin girman kansu da girman iyayensu.
Mm. Mm.
To wannan shine.
To akramakallahu, bari mu buɗe layi saboda kila waɗanda suke tare da mu suna da tambayoyin da za su yi. Masu kallon mu da kuma sauraron mu, shirin Dausayin Musulunci ne yake zuwa muku kai tsaye daga wannan kafa ta DITV da kuma Alheri Radio. Muna tare da Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa daga jihar Kano, wanda muka fara wannan shiri da shi tun daga ƙarfe 9, wanda kuma ya mana bayani akan tsare-tsaren aurar da mata da kuma zaurawa, wanda kamar yadda ya faɗa an sake mai suna. Da ana kiran shi da suna auren zaurawa, amma yanzu ya koma auren gata. Don haka insha Allah ta'ala za mu buɗe layukan mu kamar yadda muka saba ba da dama na a yi tambaya. Ga wanda yake da buƙatar yin tambaya su ya kira, yi ma malam tambaya akan abin da ya faɗa ko abin da yake tunanin malam zai faɗa amma bai kai ga ambatarsa ba. Wanda yake tambaya yana iya amfani da lambar wayar da za mu ba da yanzu, wato 08145687335 da kuma 09065143699, sai kuma lambar wayar da muke ba waɗanda suke biye da mu a sauran jihohin da ba Kaduna ba. Da fatan za a yi tambayoyi masu ma'ana. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Na'am, da wa muke magana?
Kuna magana da Alhaji Adamu Gidado, shugaban gidauniyar gishirin ma'aurata na gaba ki ɗaya.
Daga wani gari kake magana?
Ina kiran ka daga nan jihar Filato, amma ni ɗan jihar Kaduna da muka yake ke kawo ni jihar Filato.
Amma yanzu haka kana jihar Filato?
Eh, za ka ina jihar Filato, ina yi wa malam barka da zuwa.
Na'am, tambayar ka.
Allah sa. Tambaya na shine wannan ɗaurin auren da za a yi na auren gatan nan.
Mm.
Shin za a sama wasu Mazajen sana'a ne wanda ba su da abin yi, matan ma a ba su, ko kuma wanda yake da sana'a za a bar shi da abin nan ɗin shi kawai?
Duk mai sana'a dama ba za a ba mutum auren ba sai yana da sana'a.
To masha Allah.
Eh, duk angwaye cikin abun da an ka karanta, ka ji na karanta fom ɗin yanzu na ce ka cike sana'a, in ba ka da sana'a wa zai baka aure?
Babu.
Haka ne.
Yawwa, da haka sharaɗin shiga ciki sai mutum yana da sana'a. Ita kuma wannan kuɗin duk da kaga za a baya, matan ake bawa kuɗin. Shi kawai taimakon da gwamnati ta yi masa shine ta biya masa sadaki, ta masa walima.
To alhamdulillah, Allah ya saka malam da alkhairi.
To amin, Amin, amin.
saka muku da alkhairi.
To muna godiya. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Na'am, da wa muke magana?
Malam Abdurrahman, ina maka fatan alkhairi a daidai wannan lokaci.
Muna godiya, wa ke magana?
Kuma ina yi wa Malam Aminu Ibrahim Daurawa barka da zuwa, ya zo lafiya, Allah mai da kai gida lafiya malam.
Amin.
Masha Allah, sunana Sani mai nasibi mai shago unguwar Shanu Kaduna.
Na'am Malam Sani, tambayar ka.
Amma da gaskiyar magana a abin da tambaya sai dai in yi wa malam addu'a da fatan alkhairi yadda suke ƙoƙari ga watan a wannan aure da za a yi na watan na al'umma a jihar Kano. Muna addu'a da fatan alkhairi, Allah ya sa alkhairi, ya sa albarka, Allah ya ƙara muku kwarin gwiwa, ya ba ku ladan da yake badawa.
Amin.
Allah mai da malam gida lafiya, ku tashi lafiya. Sani mai nasibi unguwar Shanu.
To amin Malam Sani, muna godiya ƙwarai.
Mun gode Malam Sani.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Na'am, da wa muke magana?
Ina magana da Muhammad Ismail daga Yobe.
Muhammad Ismail daga jihar Yobe. Tambayar ka.
Yawwa, ina yi wa malam bara barka da zuwa da ina addu'ar Allah ya sa a yi cikin nasara kuma Allah ya sa a cimma manufar da aka
Amin, amin.
Amin, amin.
Yawwa, abin da nake so tambaya malam, to ta yaya ake bin diddigin su ainihin kuɗaɗen sana'a da kuma kuɗin da ake turawa su sadakin da kuma ainihin kuɗin da ake bawa na sana'a, ta yaya ake bin diddigi kan ake sanin kan cewa an yi amfani da wannan kuɗin bisa tsarin da aka tsara aka aura?
Na'am. To insha Allah Malam Muhammad Ibrahim zaka ji amsa daga bakin malam. Kar makalla ka yi tambayar dan uwa daga jihar Yobe.
Ai da ya saurari bayanin tun daga farko da ba zai wannan tambayar ba.
Na'am.
Saboda shi sadaki an baka ba za a ce me za ka yi da shi ba. Sadaki haƙƙinka ne, sai dai a baka shawara tunda haƙƙin nan dama can mata ma ba a ba sadaki. Mu ne yanzu muka takura sai an ba mace sadakinta a hannunta.
Na'am.
Wa awatun nisa a sadaqatihinna nihila. To kaga amma za a ba ta, ita za a iya fara tambayar ta yanzu sadakin nan me zaki da shi. Idan an ji abin da za ta yi da shi abu ne da ya dace, sai a ce to yayi kyau. In ba haka ba sai a ce to akwai mata da suka za su koyar da sana'o'i, wannan sadakin naki 50,000 da kuma 20,000 da gwamna ya baki, da za ki shiga sana'a iri kaza da su. Kin gane? To da ana fatan yanzu mun samu ƙwararru waɗanda su kuma sun iya koyar da sana'o'in da za a sarrafa ƙaramin jari ya tashi ya burin ƙasa.
Na'am.
In ma dai baki samu sana'a ki dai yana account ɗinki. To kaga wannan ai sai dai a ba mutum shawara, tunda dama ba za mu ce wa mutum ga abin da zai da sadakinsa ba, amma za mu iya ba shi shawara cewa maimakon a cinye shi kamata ya a juya.
Na'am.
Wataƙila za a iya samun riba tunda abu ne mai albarka.
To Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Ina matuƙar farin ciki na irin wannan shirye-shirye da kuke yi, kuke raya mana al'ummarmu waɗanda suke da ƙarancin ƙarfin aure da 'ya'yansu.
To muna godiya, wa ke magana kuma daga ina ne?
Alhaji Ibrahim Abubakar Niya daga Nasarawa State.
Alhaji Abubakar Ibrahim daga jihar Nasarawa. Na'am.
Eh, wallahi muna muku barka da irin wannan aiki da kuka ɗauka na jihadi na ceton 'ya'yanmu waɗanda ba su da gatan iyayensu su aure da su. Ubangiji Allah ya taimake ku kamar da kuke taimakawa al'umma.
Amin, muna godiya.
Muna alfahari da irin aikin nan da kake yi a wa jama'a. Allah ya saka maka da aljanna firdausi.
Amin.
Da iyayenka da ƴaƴanka gabaki ɗaya da zuriyarka gabaki ɗaya.
Amin.
Muna muku fatan alheri, Allah ya sa a gama lafiya.
Amin, muna godiya. Wa alaikum assalam. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam.
Barka da aiki.
Barka dai, wa ke magana?
Sunana Sufiyanu, na kira waya daga nan Radio Station.
Sufiyanu, muna tare da kai. Me kake so ka ce?
Yawa, to ni tambayar da zan yi shine Wai dole sai mutum ɗan Kano sannan za a yi wannan abu kuku?
Ɗan Kaduna yana so ya je ne?
Eh.
To malam zai amsa maka, Malam Sufiyanu. Kuma maka Allah ka yi tambayar Sufiyanu.
To Malam Sufiyanu, gaskiya wannan abu ya shafi 'yan Kano ne kaɗai, shi yasa ma sai ka zo da indigene form ɗinka kafin ma wanda ba su da su ma an haɗa su da guidance and counseling su yi musu indigene form ɗinsu don a tabbatar cewa suna da mazauna garin ne, kuma ko da ba dai ana aka haife su ba, amma dai suna a zaune, suke zaune da iyalinsu.
Na.
To kaga yanzu idan misali ka zo da Kaduna muka baka aure, to ta kaka za mu san cewa auren nan naka ya ci gaba da zama?
Ya za a sa ido?
Yawa, za mu sa ido. Muna da ma'aikata 15,000 da suke aikin Hizba a Kano.
15,000?
15,000, kuma duk gwamnati tana biyan su.
Yan Hisba ne dukansu?
Duk yan Hizba ne, da marshal, Hizba marshal, da yan Hizba masu uniform da surveillance da sauransu, 15,000 muke aiki. To haka ba abin da za a yi a Kano wanda ba za mu isa ne ba. Duk auren nan da aka yi sai mun ga lambar gidan, mun ga inda suke zaune, mun ga da abu ya faru. Kowace unguwa, kowace mazaɓa, kowane local government, kowane yanki akwai 'yan Hizba a cikin Kano. Za ka gano abin ba zai mana wahala ba.
Gaskiya ne.
Kuma ga mutane da gulma ma. Ko gulma mutane ya isa da sun ga
Wannan ba dan jiha ba ne.
Yawa, za su faɗa. Saboda haka yanzu kai haƙuri, sai idan gwamnan Kaduna ya shirya da irin waɗannan abubuwan, ya gamsu zai irin waɗannan, to sai a zuwa ya a Kaduna, sai ka samu shiga na Kaduna, amma ba ka shiga na Kano ba yanzu.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Na'am, da wa muke magana?
Mai magana Yusuf Dogor.
Yusuf daga ina?
Daga Unguwar Loka.
To muna jin ka Yusuf, tambayar ka.
Ni ina ma malam fatan alkhairi ne, ina mai barka da zuwa, Allah ya koma da shi gida lafiya.
Amin, amin. To mun gode ƙwarai Malam Yusuf. Akan makallahu, su yaran akan matan akan yi la'akari da karatunsu na boko?
Dama ai za ka ga mafi yawa dai yanzu kusan karatun boko ya zama ruwan dare.
Kusan kowa na yi.
Kusan kowa na yi, kuma gwamnati a Kano ta fito da hanyoyi da yawa da kowa ma in yana son karatu zai yi. Na farko gashi tsarin primary school, secondary school, institution da sauransu. Jami'o'i muna da su sun kai kusan bakwai ko takwas yanzu a jihar Kano, tsakanin private da na gwamnati. Gwamnatin jihar Kano tana da guda uku. Gwamnatin tarayya tana da guda biyu. Sannan akwai private kuma guda shida.
Biyar kenan. Jami'o'i.
13, 13.
11 kenan, ga shida ga biyar,
To 11 yawan university da muke da su a Kano, kuma yanzu haka ana ƙoƙarin gina sababbi.
A jihar Kano
Nan gaba muna tunanin nan da 'yan shekaru kaɗan za a samu university kamar 50 a Kano.
Masha Allah. Lallai abu ya yi kyau.
To kaga ta ɓangaren nan, sannan kuma waɗannan makarantu yanzu sun gano cewa Kano mafi yawa 'yan kasuwa ne, ba za su shiga aji su full time ba.
Sorry malam. Wa alaikum assalam. Na'am.
Kira ne daga DITV.
Wa ke magana kuma daga ina kike magana?
Aisha ce daga Jos J.
Aisha daga Jos. Mecece tambayar ki, Aisha?
Na ce don Allah malam, na ji ka ce ina ma malam fatan alkhairi.
To mun gode Aisha.
Ka ce wai wanda yake wajen Kano ba za su shiga cikin wannan shirin, wannan auratai yadda ake yi ba.
Eh.
To da Allah malam, kamar wanda suke wajen Kano din za su iya zuwa mata da mijin a daura a musu hidimar da ake yi na taimakawa?
Ba za a yi musu ba in dai ba sa cikin Kano.
Oho, to shi kenan, na gode malam.
To mun gode.
To mun gode Aisha.
Yawwa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Malam, barkan ku da dare.
Barka dai, wa ke magana kuma daga ina?
Maryam Mama Alhaji Tudun Wada, Kaduna.
To Maryam, muna jinki.
To ina malam barka da zuwa, da fatan Allah ya sa ya koma lafiya.
Amin, amin.
Wato malam, tambaya na da Allah, yawa mutum ne aka mai allura.
Na'am.
To da aka mai allura, to ashe jini ya fito, bai sani ba, ya taba mai skirt ɗin shi haka, ko ya sallah da shi, sai bayan nan can da ya sallah, bayan ya gama da ya gama sallah can wani lokaci haka
Maryam, kin
Alhaji.
sai ya gani ashe jini ya taba.
To yake.
To shi ne nake so in ji ya sallar da mutum ya yi.
Sallah ta yi Maryam, babu komai, sai ki wanke jinin kawai.
To Na gode, Allah ya kai ku gida lafiya.
To amin amin. Assalamu alaikum. Da wa muke magana?
Yawwa. Da Juwairiya ne daga Kurmin Mashi.
Juwairiya, ki rage rediyon ki ko talabijin ɗinki.
Yawwa, na masa eh.
Me tambayar ki?
Ta alheri. Yawwa, tambaya na nace malam da Allah. To na tashi ina tambaya ne akan yara.
Na'am.
Akan yara shi da mahaifin shi malam, wallahi ba zaman lafiya. Gaba ɗaya. Eh. To kuma yanzu wallahi ni dai na yi da zan yi daidaita su, malam ya ƙi.
Ta addu'a.
To malam ya ce ki ta addu'a.
Allah ya daidaita tsakanin su, ma za mu taya ki da addu'a.
Malam ya ce shi ma zai taya ki da addu'a insha Allah.
To Allah ya sa malam, Allah ya Ubangiji ya tabbatar.
To amin amin, muna godiya.
Sauka lafiya.
To Allah ya sa. To mun gode.
Na gode.
Yawa. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Na'am, da wa muke magana kuma daga ina?
Daga Taraba.
Daga jihar Taraba, wa ke magana?
Tawakkaltu.
Tawakkaltu ala Allah.
Ina wa malam barka da zuwa.
Na'am, tambayar ki.
Tawakkaltu.
Da Allah malam, ina da tambaya, ina da yarinya ne.
Na'am.
To an aurar da ita, sai faɗa ya haɗa su da mijinta. To da suka shiga faɗan sai ta ɗauki abu za ta harbi mijin, sai ya samu uwar mijin.
To.
To sai uwar mijin sai ta ce a sake yan nawa. Shine shi kuma ce ya sake ta shika uku. Bayan ya sake ta shika uku da kwana 2 sai ta aihu. To shine aka ce sai ya dawo ya ce fa shika ɗaya ne ya mata. To muna neman fatawa a gurin malam.
A neman babban malami a jihar a same shi da waɗannan bayanan, kowa ya je sai a yi masa bayani. Ba zai iya fatawa irin wannan ba tare da an san haƙiƙanin abin da ya faru ba.
Malama Tawakkaltu, kin ji abin da malam ya ce?
Eh, na ji.
A neman babban malami a nan jihar Taraba sai a sanar da shi ya bincika da menene ta yi harbin, bindiga ne ko wani abu ne, sannan me ya kawo harbin, duk sai an san waɗannan abubuwa tukunna kamar yadda malam ya ce.
Roba ne ta ɗauka, kamar kofi ne ta ɗauka za ta harbi mijin.
Za ta jefa mijin take so ta ce ai. To ke yanzu ke in ke ce uwar miji ki aka jefe ki a hannu, ai kin ga miki wulakanci ko?
Malama Tawakkaltu, kina ji?
Eh, na ji.
To
akwai buƙatar sai an yi bincike sosai, an kira su an zauna da su. Mu ba wannan ba fatawa ce da za a yi ta haka kawai a ce ya yi ko bai ba, sai an zauna gabaki ɗaya an tantance abubuwan sosai, an yi gyara sosai, tunda abu ya shafi uwar miji sai an yi gyara sosai.
Ita ma uwar mijin ta zo gida ta ce yarinyar ta ya haƙuri.
Ok, ita ma ta yafe mata.
Eh, ta yafe mata. Matsalar mu akan shi ya riga ya fita shika uku.
Shi ne na ce miki ai wannan sai ku tambayi wani babban malami da yake zaune a nan gurin. Mu ba za mu iya ba da fatawa daga nesa ba akan matsala ba, sai mun ji da mijin da matan ne da su ɗin gaba ɗaya za mu ji yadda abin ya faru.
To an gode, Allah ya saka.
To amin malama, muna godiya. Akan makala. Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam.
Na'am, da wa muke magana?
Kuna magana da Muhammadu Rabi'u daga nan jihar Katsina.
Muhammadu Rabi'u daga jihar Katsina. Ka rage akwatin talabijin ɗinka, Muhammadu Rabi'u.
To malam, ina yi ma malam sallama irin ta addinin musulunci, kuma ina jinjinawa kan wannan shiri da ake yi mai amfani ga musulmi. Allah saka wa malam da alheri. Allah kai shi gida lafiya, Allah tsare shi.
Amin. Amin Muhammadu Rabi'u.
Na gode ƙwarai.
To baka da tambaya kenan?
A babu tambaya, malam nake gaidawa da kai kanka.
To muna godiya Muhammadu Rabi'u.
Kan ƙoƙarin da kuke yi ga wannan musulunci, Allah saka muku da alheri.
To amin, muna godiya da saka da alkhairi. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam, ina wunin ku?
Lafiya lau, wa ke magana?
Alhaji Ali ne daga Maiduguri.
Alhaji Ali, muna tare da ka Alhaji Ali, mece ce tambayar ka?
Ni gaisuwa ne zan yi muku insha Allah, Allah ya sa a gama wannan abin lafiya, Allah ya sa ya yiwu.
Amin, amin, mun gode Alhaji Ali.
Amin Alhaji Ali, muna godiya.
Na gaida malam, na gaida malam, za mu ci gaba da yi muku addu'a insha Allah.
To muna godiya Alhaji Ali. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Da wa muke magana?
Kuna magana da Tasiu.
Ana magana da wane?
Da Muhammad Tasiu Dauda.
Muhammad Tasiu daga ina?
Daga Nasarawa Lafiya.
Daga jihar Nasarawa. Na Muhammad Tasiu, muna jin ka.
Yawwa, tambaya ta shi ne malam. Akan sallah.
Na'am.
Akan yawa, kamar mutum idan ya rasa sallah na Maghrib.
Na'am.
Sai ya rasa na raka'an farko. Bayan liman ya sallame ya tashi zai ciko. To irin cika sallan nan. Akwai fatawa da malamai suke faɗa, akwai karama, akwai kuma cika sallah. To, majority waɗansu sun cewa cikawa shine mafi inganci akan maganar ramawa. To sai na zo na sake jin wani fatawa gurin wani doctor, farfesa haka, wanda nake kallo a shafi na Facebook. Sai yake cewa ai asalin bayani shine idan ka rasa wannan raka'an za ka cika sallan ne, za ka yi shi a asirce, za ka kawo Fatiha da sura a asirce. Wanda kuma na sani a cikawar shine za ka kawo Fatiha a asirce.
Ya ce za ka kawo Fatiha da sura kuma a asirce?
Eh, shi ne nake so na ƙara samun hasken bayani.
To malam zai gaya maka abin da ya fahimta. Mun gode.
Wannan ai information kawai ba mu. Ka ci gaba da bayani.
Akramakallahu, ka yi bayanin cewa adadin matan nan kamar 'yan mata.
Kafin nan, abin da ya faru a Taraba ɗin can. Wato kaga ita wannan uwar yarinya ce.
Na'am.
Kuma rigima ce ta ɓarke tsakanin mijin da Da matar.
Da matar.
Kuma uwar mijin tana tsaye ake rigimar. Kuma ita 'yarta ta ɗauki abin jifa, ta ce maka harbi ne saboda iya Hausar da za ta yi maka kenan.
Eh, haka Abin jifa ne.
Ta ɗauki abin jifa ta kai wa mijin jifa.
Bata same shi ba.
Bata samu mijin ba, ta samu uwar mijin. Kaga ko abin kisa ne ko abin cutarwa ne fa haka zai faru ga uwar mijin. Ita kuma uwar miji ta yi fushi ganin surika ta jefe ta. Duk da ba ita ta yi niyyar jifan ba asali, miji ta yi niyyar jifa ta same ta. Ita kuma ta ba shi umarni cewa ya sake ta. Shi kuma ganin fushin abin da aka wa babarsa ya ce ya sake ta sake uku. To kaga wannan ya nuna gidan a rikice yake, akwai buƙatar ba kawai a je a ce eh shikenan ai ya mai da ita ko kai ya mai da ita ba, a'a, ko ma me za a yi, ko ma rabuwar ce gaba ɗaya ta ƙare, ko ma za a koma a zauna, to akwai buƙatar a zauna da familin gabaki ɗaya a shawo kan wannan matsalar.
A kashe su dan
So ita mu malamai ne na yin tarbiyya, ba masu fatawa kawai ba. Muna yi muna saita kuma mutane, ba kawai ce mana za ka yi mai hukuncin kaza mu ce kawai kaza ba. Mun wuce wannan marhala yanzu. Marhala ce ta al'ilmu wa tarbiyya. Ana yi ana gyara maka kurakuran da nan gaba ma ba za a sake neman irin wannan fatawar ba.
nan gaba ba za ka
So kaga shi yasa na ce inda mu ne a Kano wannan za mu gayyato ita kanta uwar mijin, mu gayyato ita kanta uwar, mu gayyato mijin da wannan, a zo a sasanta tsakaninsu, a gama me ya faru. Shin halinta ne dama ta saba kai wa mijin duka, ko ko a'a wannan ne na farko? Shin ma ya aka keke da ga sirika tana tsaye amma za ku kama faɗa da matarka haka ta kai ga yin jifa? Ko me ya jawo ta jefe shi? Kaga duk ba a ji ta bakinta ba. To sai ka sasanta ma gidan. Don ka ce saki A misali ka ce ai uku ne a mai da shi ɗaya, a je a ci gaba da zama, ko ka ce a uku ne, a duk baka ware matsalar ba.
Ba a kashe wutan ba.
Ba a kashe wutar ba. To shi yasa amfanin malamai shine in suna kusa su gayyaci mutanen, su yi musu nasiha, su ba su shawara yadda za su gyara abin ba tare da an ci gaba da samun irin wannan matsala ba.
Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Na'am, da wa muke magana?
Kuna da Fatima daga Jos.
Fatima daga Jos.
Eh.
Na'am Fatima, muna jinki.
Dama malam tambaya ce, yarinya ce mijinta ya sake ta tana cikin jinin biki. Tana cikin jinin biki ya sake ta, to dama ita al'adarta in ta aihu ba ta al'ada sai ta yaye. To yanzu shine wasu bana wasu malamai suka ba fatawan cewa wai iddanta ya kare tun da yanzu ta kai wajen wata 8 da sakin. Amma a wata fatawa kuma da na ji sai an ce wai sai ta zo ta yi wannan jini ukun kafin iddanta ta cika. To shine nake neman ƙarin bayani da Allah a gun malam.
Kina ji, mu ba ma wa mutumin da ya hakaito mana sabanin malamai ba ma masa wani ƙarin bayani, sai dai mu ce to mun je information ɗin da ya ba mu. Mu ba muna nan gurin ba ne domin mu dinga jin sabanin malamai mu ma mu shiga ciki a ce mu ma ga abin da muka ce. Mu malaman ilimi ne da tarbiyya. Abin da muke shine ba sabanin malamai kawai muke karanta mutane ba, menene ya faru, ya za a warware matsalar, kuma in har an tabbatar menene abin da malamai suka tsaya wanda za a yi hukunci da shi. Ke kuma yanzu an ce an ji fatawarwa ne, an ji fatawarwa ne. To mu ma an ji tamu sai a ce mu kwa an ji tamu, mu ma mun shiga layi kenan. Mu ko ba wannan layi muke so mu shiga, layin fatawa kawai muke so mu shiga ba, layin gyara da maslaha mu muke shiga.
Malama kina ji?
Kina ji malama?
In ta koma za ta iya komawa ko kuma?
Ai ni ba zan ce kala ba. Ba abin da zan ce akan wannan sai da suna kusa ne sai in ba da shawarar me ya kamata a yi.
To malam na.
Amma tunda an tambayi malamai, a cikin malaman nan ba za a rasa mai jin tsoron Allah wanda za a yarda da maganarsa ba. Bai kamata a dinga karanta ana cin karo da maganar malamai ba.
To malam na gode.
To mun gode Fatima. Assalamu alaikum.
Wato in ka lura Malam Abdulrahman, ni ba ban yadda ɗabi'a kaka ɗauki wani tukunna. Ban yadda ɗabi'a mutum ya dinga ce mana malam wane ya ce kaza, malam wane ya ce kaza ba.
Sannan kuma yana so ya ji naka.
Kuma sana je ya ji kai ma ya ji naka. In za ka yi tambaya kawai ka yi tambaya direct.
Kai tsaye.
Mu gaya maka abin da muka fahimta da abin da muka sani. Amma in ka tsaya ka kaito mana na ji malam wane ya ce kaza, na ji malam wane ya ce kaza, ni ma na faɗa in sai ka sa ni a layi, kuma na ji shi ma ya ce kaza, sai kuma ka nemi na huɗu.
Na.
Ka gane?
Sai a tara su wuri.
Tunda kawai yawon neman ji yake ba, in aiki za ka yi waɗannan biyu ai ba za ka rasa wanda za ka yi aiki da shi ba ko? Ta amma akwai wanda sai shi sai ya ji malamai kusan 100 sai ya ta tambaye su, kowanne ya zo yana lissafa, na ji malam Daura ya ce kaza, na ji malam Tukur Mana ya ce kaza, na ji malam Saka ya ce kaza, na ji malam Ali ya ce kaza, Rijiyar Lemo ya ce kaza. Shi kawai yawon jin kowa me ya ce. Kuma ya gaya maka abin da ya sani da gwargwadon fahimtarsa, wanda ka gamsu da tsoron Allahnsa, ka fahimci yana da ilimi, yana da tsoron Allah, bai da son zuciya, kawai ka ɗauka ka je ka yi aiki da shi, ba sai ka ji na kowa da kowa ba.
Allah ya saka da
Tunda ba ilimi kake nema ba, abin da ya faru so kake kai aiki.
Na'am. Assalamu alaikum.
Wa alaikum.
Na'am, da muke magana?
Alaikum salam. Kana magana da Musa ne.
Musa daga ina?
Musa ne a Kaduna.
To muna jin ka Musa, tambayar ka.
Ina malam barka da zuwa.
Mun gode.
Na'am.
Ina malam barka da zuwa. Ubangiji Allah ya mai shi gida lafiya.
Amin.
Amin Malam Musa.
Tambaya na shine akan nafila ne.
Na'am.
Bayan mutum ya yi da sallah yakan yi sallar nafila. To wani lokaci zan kasance ganin mutane sai mutum ya daga inda yake a sahu sai ya dawo baya ya yi nafila. Shin malam akwai wata dalili?
Akalla zai canza wuri kenan, layin shi ya tsinke, amma tambayar ta fito.
Da abin da ke faruwa, hadisi ne ya zo cewa duk gurin da kai sujjada, wannan gurin zai maka shaida a gaban Allah ranar kiyama kai sujjada.
Allahu
To tunda nan gurin kai sujjada ta farilla zai maka shaida, sai ka koma wani gurin kuma kai sujjada ta nafila domin ka ƙara samun shaidu.
To shine makasudin canza wuri.
Shi ne hikimar.
Na'am. To Allah ya saka alkhairi. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Na'am, da wa muke magana?
Sunana Muhammadu Badamasi Kabiru.
Muhammadu Badamasi daga ina?
Daga Igabi Local Government Kano Kwale.
To tambayar ka Muhammad Badamasi.
To ina malam barka da zuwa.
Muna godiya Malam Badamasi.
Ina son in tambayi malam kan sallan magariba ne.
To me faru?
Watan limami ne yake jan sallan magariba. To sai an yi raka ɗaya kuma ikon Allah sai alwala shi ta warware.
Na'am.
To da alwala shi ta warware akwai wanda daga cikin mamu shi kuma ya samu raka'a biyu ne bayan kuma an kusan gama sallar. To ikon Allah da wannan limami ya sallama ya nuna dai alamun alwala shi ta warware, wannan wanda ya samu raka'a biyun nan kawai sai ya shiga gaba. To da ya kawo raka'a biyu sauran raka'a ɗaya ya ƙara sallar shi kuma sauran mamu sun riga sun gama sun cika sallar shi ta cika. To me ya kamata wannan liman ya yi algawar? Assalamu alaikum.
Kar makalla ka ji tambayarsa.
Me yayi? Yanzu ka ga ba abin an ce ya faru ne, kamata ya mu ji me yayi. Idan mun ji abin da ya daidai ne shikenan. Ko?
Shi sabon limamin kenan.
Shi sabon limamin.
Na'am.
Tunda ai ca yayi alwalan liman ta ware sai kira ya zo da wanda bai samu cikakkiyar sallah ba ko?
Ya samu raka'a biyu.
Eh.
Sai ya zo shi ya ɗauki sallah.
Eh.
To yanzu tun da biyu ya samu, ya zai jagoranci sallah?
Zai jagoranta in ba in an gama ba zama za su yi bai ci ko biyunsa sai ya sallama sai sallama.
Na'am.
Kamar yadda yanzu ka zo ka tarar liman ya yi sallah raka'a biyu, in ya gama ba tashi zaka ka ci ko biyun ba.
Na'am.
To su ma idan liman raka'a biyu ce a kansu, su suna da huɗu, shi yana da biyu. In aka zauna ta hiya su ai ba za su tashi ba tunda sun gama.
Na'am.
Sai su jira shi kuma ya tashi ya ci ko guda biyu sai ya sallama sai su sallama. Sallama ce ba za su yi ba sai sun jira shi ya ci ko biyu. Tunda ba a sallama sai bayan liman.
Na'am.
Amma dole su zauna, ba za su in sun ci gaba da bin sa sallar su ta ɓaci.
Na'am.
Tunda duk wanda ya tabbatar sallar liman ta cika ya miƙe tsaye bi shi sallar sa ta ɓaci.
Na'am.
Su kuma suna da tabbas tasu ta cika.
Na'am.
Kaga ba da inda zai sa su bi shi.
Gaskiya ne.
Sai su ƙyale shi ya ci ko biyunsa da bai samu ba tunda su sun samu. In ya sallama sai su sallama.
Shikenan. To bari mu ɗauki na ƙarshe. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To a kar makallahu wannan na ƙarshen ya tsinke nan za mu dakata da ɗaukar waya. Ganin lokacin da aka iban mu wannan shiri ya kawo jiki. Mai kallo da saurari, mun kasance tare da malam a Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa daga jihar Kano, wanda ya mana karatu a kan ya mana bayani tukuna. Assalamu alaikum. Ya mana bayani akan tsare-tsaren auren gata. Wannan yana da muhimmanci ƙwarai da gaske a ɗauki canjin sunan da malam ya karantar da mu, wanda ake karanta, wanda ake ɗauka da suna da auren zaurawa. Malam ya ce sun mai da shi auren gata. Don hikimar auren shine a kalli iyaye da suke da 'ya'yan da suke da manema amma ba su da ƙarfin da za su aurar da su. Nan ne gwamnati ke shigowa ta tallafa musu wajen ganin an aurar da su, amma ba a aurar da su sai ga mazajen da suke da sana'ar yi ko kuma suke da aiki yi. Wannan shine bayanin da malam ya mana. Kuma kamar yadda mutane suka yi ta fatan alkhairi, Allah ta'ala ya sa a wannan biki na auren da waɗannan mata lafiya, a kuma gama lafiya, ya kuma zaunar da su lafiya, kuma ya ba mu zuriya ta gari. Akar makalla, akwai nasiha da zaka mana minti ɗaya kafin mu rufe?
To nasiha shine dai mu ƙara haƙuri, mu ƙara juriya, mu ƙara riƙe abin da Allah ya ce da abin da manzon sa ya ce.
Na'am.
Abin da ake so a musulunci mutum ya riƙe abu biyar.
Na'am.
Idan an sa ka yi ka tashi ka yi, ba musu ba jayayya.
Na'am.
Idan an hana ka ka hannu. Idan an baka ka gode. In ka rasa ka yi haƙuri. Sannan ka yi laifi ka tuba, kuma ka dinga yin afuwa, kana gafara, kana yafiya. Wa dinga kai zuciya nesa, a rage fushi, a rage hassada, a rage keta, a rage mugunta, a zama masu tausayi, masu rahama, ko mu yawaita addu'a.
Akan halin da muke ciki a ƙasarmu. Allah ya kawo mana sauƙi, ya kawo mana lafiya, ya kawo mana zaman lafiya.
Amin.
Domin lafiyar gari da lafiyar jiki da lafiyar aljihu, wannan lafiyar guda uku kowa yana buƙatar ta.
Gaskiya ne.
Lafiyar gari a samu zaman lafiya, lafiyar jiki kai ka samu lafiya, lafiyar aljihu kuma kana da abin da zaka wa kanka da iyalanka ce faɗi. Allah ya ba mu lafiyar gari a zauna lafiya.
Amin.
Ya ba mu lafiyar jiki mu zauna lafiya.
Amin.
Ya ba mu lafiyar aljihu domin mu ci gaba da yi wa kanmu da iyalanmu hidima domin mu samu ɗorewa cikin alkhairi.
Amin.
Allah ya yafe mana.
Amin. Mai kallo da saurari, mun kawo ƙarshen wannan zama. Muna ma Allah ta'ala godiya wanda da yadda su muka yi wannan zama na awa guda. Sannan muna godiya ga shi malam da ya ba mu lokacinsa awa guda. Muna kuma roƙa masa Allah yanda suka zo lafiya, Allah ta'ala ya mai da su gidajen su lafiya. A madadin abokan aiki da suka tallafa wajen kawo muku wannan shiri, musamman Uthman Ibrahim wanda ya haɗa mu da ku a ɓangaren talabijin, sai kuma Hasken Waƙa wanda ya haɗa mu da ku a ɓangaren rediyo, jami'in shirin Abdulmalik Baba Ahmad, duk a madadinsu ni da na shirya shirin na kuma gabatar da shi a ƙarƙashin sashen al'amuran addinin Musulunci na wannan gidan talabijin da kuma rediyo, Abdulrahman Bashir Adam nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.